Alhamdulillahi, wasu ɗabi'o'i ne guda shida da ya kamata kowannenmu ya ɗabi'antu da waɗannan sunnoni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ka ji mai kiran sallah. Abu na farko, duk lokacin da ka ji mai kiran sallah ya kiran sallah, ana so ka bar duk abin da kake yi zuwa karɓa kiran Allah. Sannan kuma ka yi shiru. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga cikin ɗabi'arsa, duk abin da yake da ya ji mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Annabi yakan dakatar da kowane abu zuwa ga karɓa kiran Allah. Na biyu shine yin kwaikwayo da shi mai kiran sallah. Duk lokacin da ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar, haka zaka ce da kwaikwayon mai kiran sallah har zuwa ƙarshe. Abu na uku bayan kwaikwayo da mai kiran sallah ɗin nan shine lokacin da ya kammala wannan kiran sallah ɗin gabaki ɗaya, za ka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Wani ya daga cikin mina sunna ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Sannan abu na huɗu daga cikin abubuwa ɗin nan, ana buƙata a lokacin za ka ce raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Za ka maimaita haka kafa uku. Abu na biyar shi ne za ka ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasilata wal-fadila, har zuwa ƙarshe. Abu na ƙarshe daga abubuwan nan guda ainihin guda shida shine ka roki Allah duk abin da kake so duniyarka da lahirarka. Addu'a bainal adhan wal iqama la turad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a tsakanin kiran sallah da iqama la turad, Allah bai kin karbawa. Da ka roki Allah, Allah yana karbawa. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah subhanahu wataala yana cewa wa man ahsanu qawlan, wa yafi iya kyawun magana, wa yafi kowa iya magana wadda take mai kyan gaske fiye da mimman da'a ila Allah, fiye da wanda ya kira ku ko ya kira ka zuwa ga Allah, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, yake ce maka hayya ala sala, hayya ala fala, ku yi gaugawa zuwa ga sallah, ku yi gaugawa zuwa ga samun babban rabo. Wane ne yafi wannan? Wa qala innani minal muslimin, yace ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Da wannan shahadatain ake zama musulmi. Yace wa qala innani minal muslimin. Wa yafi wannan iya magana wanda zai kira ka zuwa ga alheri, zuwa ga samun babban rabo? Wannan lokaci ne mai daraja da waɗansu mu suke yin asararsa. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana muwafaka. Idan dai kana neman albarka, da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, duk abin da kake ka bari. Idan ka ci gaba da yi, Allah zai zara hannunsa, zai zara albarkarsa a cikin wannan lamari da ya hana ka karɓa kiran Allah. Assalamu alaika ya Rasulallah.